Na daga cikin ibada mafi wahala a musulunci aikin hajji. Idan mutum ya je yayi, wani cewa zai yi ko da kuɗi ba zai ƙara zuwa ba saboda wahalar aikin hajji. Amma daga ya gama aikin hajjin kuma sai ya ji babu abin da yake so illa ya ƙara yin aikin hajjin. Haka umra, daga mutum ya gama umara zai ji babu abin da yake so illa ya ƙara yin umra. Kana fita a garin Makkan zaka dawo garinka, sai ka ji wani baƙin ciki ya mamaye zuciyarka. Kana shiga garin Makka kuma zaka ji wani daɗi a ranka. Masana sun tabbatar da kowane mutum ya shiga cikin farfajiyar harami, tun kafin ka fara ganin ɗakin Ka'aba, kana shiga farfajiyar harami a jikinka zaka ji wani abu kaman wani abu ne ya sauka a jikinka. Kaman misali an kifa maka wata alkyabba, kamar an sa ma wata riga, sai ka ji wani yim haka, ka shiga haram, haramillah. Wannan baka ga ɗakin Allah ba. A inda ake tahowa, akan barandan da ake tahowa kamun barandan masallaci, kamun a sauka ƙasan da ɗakin Allah yake, kafin ka fara ganin ɗakin, zaka ji babu abin da kake kwaɗayi ka gani irin wannan baƙin ƙyallen. Kawai zaka ga in ka shigo garin Makkan, ka shigo masallacin, zaka ji ka kamar wani magnet ne yake janka, kana ka matsa ka ga ya ɗakin yake, ka matsa ka gan shi. Idan ka shigo barandar da zaka ji mutane suna labbaik Allahumma labbaik, ka zo wajen ɗakin baka gan shi ba, sai ka ji a matsa kake ka gan shi. Kana sauka kwarin da ɗakin yake, kawai in ka gan shi a gaban ka, ka zuciyarka ta tsinke. Ganin farkon baka ta masa, ka ji zuciyarka ta yi wani girgiza saboda ɗakin Allah ne. Ganin sa na karan farko baka taba ba, sai ka ji zuciyarka ta girgiza saboda daraja da kwarjin da Allah ya wa ɗakin. Shi yasa Allah ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Sai Allah ya ce wa man dakhalahu kana amina. Duk wanda ya riga ya shiga ɗakin, ya shiga wannan haramin, Allah ya ce ya riga ya amintu. Ko mutum baba ya kashe maka, baka isa ka zo ɗakin Allah ka ɗauki fansa ba, a yadda ba.